Inna arsalnaka bil haqq bashiran wa nadhira. Albashir shine wanda yake ba da kyakkyawan labari akan wanda ya kyakkyawan abu, ya ce sakamakon ka kaza, sakamakon ka kaza. Da me ake yin albishir? Da aljanna. Wa bashirin ladina amanu wa amilu salihati anna lahum jannat. Kasan dan adam duk abin da yake yi in baya tunanin me zai samu a gaba, yanzu inda Allah ya ce mu bauta masa kyauta, bai isa bane? Ya isa. Ko akan abin da ya mana a baya kawai mu bauta masa dole mu yi, amma ba za ka ji karsashi ba kamar an ce a gaba akwai wani abu. Ku bautawa Allah saboda kuna da rai, ya cancanta ai. Ku bautawa Allah saboda kuna da kafafu da hannaye. Ku bautawa Allah saboda kuna da kaza, kuna da kaza na ni'ima, ya isa. Amma sai a ce ku bautawa Allah bashiran saboda akwai aljanna, sai kaga an fi motsawa. A cikin aljanna ma akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, kaza ma akwai, sai ga an fi aiki sosai. Sannan nadhira, sannan dan adam duk yanda kake masa albishir in baka dan masa barazana ba akwai matsala. Wa nadhira, sai kuma ya riƙa gargaɗi yana ce to wa anzirin nasa yawma ya'tihimul azab, ka riƙa mo mutane gargaɗi fa akan azaba tana zuwa. To wannan gargaɗin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi bisa ga umarnin Allah a cikin Alkur'ani, shi yake sa mutum ya rinka yin bautar Allah akan alkhawf. Shi kuma wancan bisharan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wa bashiran, shi zai sa mutum ya rinka bautawa Allah akan arraja. Alkhawf kana tsoro, arraja kana kwaɗayi. Haka Allah yake so mu zama bayin Allah gare shi, saboda aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam guda biyu ne, bashiran wa nadhira. To ma sai mu zama bainal khawfi war raja, bainar raghabati war rahba, kana tsoro kuma kana kwaɗayi, a haɗa duka biyun. Sai Allah ya ce wala tusalu an ashabil jahim, kuma kai ba za a tambaye ka ba akan yan wuta, akan aikinsu. Saboda Allah ya ce qul la tusaluna amma ajramna wala nusalu amma ta'malun. Mu ba za a tambaye mu aikin ku ba, kuma ba za a tambaye ku aikin mu ba. Wala tusalu an ashabil jahim. To kafin mu wuce waɗannan ayoyi, ga kaɗan daga cikin abin da suke karantar da mu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce waɗanda suke da jahilci su ne kaɗai suke faɗar magana ta banza ta izgili akan Allah. Mutum ya ce laula yukallimuna Allah. Mu riƙa kulawa, ladabi wa Allah Maɗaukakin sarki shine idan za ka yi magana da ta shafi Ubangiji, to ya kamata ka yi ladabi, ka sani ba komai ake faɗa akan Allah ba. Akwai abin da ka san Allah ba zai taɓa yi ba maka, ka san zai iya, amma kar ka tsokani Allah ka ce me yasa ba za a yi kaza ba. Yana daga cikin rashin ladabi in mutum ya zo addu'a, mutum ya roƙi abin da ya san Allah ba zai bashi ba. Ka ɗaga hannunka ka ce Allah ka sa yau in zama shugaban ƙasa, ba zai iya sawa ba ne? Amma zai maka? Kama ka san ba zai maka ba, ƙarya kake yi. Saboda ba haka yake naɗa shugaban ƙasa ba ai. Ta addu'a yake naɗa shugaban ƙasa? Haka kawai mutum ya yi, ai da yau sai in zama, kaga da kun caɓa. Amma ba haka Allah yake yi ba. Shi yasa ba ka taɓa ɗaga hannunka ka roƙi Allah wannan ba, Allah ma ba zai maka ba. Wannan shine aljafa'u fi du'a. Ka yi wa Allah jafa'i, ka yi rashin kunya da rashin ladabi a addu'a. Ka san a sunnarsa akwai tsarin da ya saba gudanar da duniya, ga yanda yake naɗa suwa ne akan abu kaza, kai sai ka ce kai a fasa su duk a baka. Wannan shine jafa'i. Kar ka zo yin addu'a ka roƙi Allah wannan, ko kai musulmi fa kenan, to ballantana wanda zai ma da niyyar yi wa Allah izgili, me yasa Allah ba zai yi kaza ba? To wannan hali ne na allazina la ya'lamu. Kuna fahimta? Kuma ku riƙa lura da cewa duk wanda yake da ilimi na addini, to in ya zo yin magana akan Allah ya san me ya dace ya roƙa, me ya dace kare roƙa.
Shi yasa wasu suka ji wani ya zo yana ɗawafi, wani ɗan Masar ya zo yana ɗawafi, ya ɗaga hannunsa yana addu'a, yana ce Allahumma ja'alni min al-asharatil mubashirin bil janna. Allah ka shigar da ni cikin goman nan wanda aka musu albishir da aljanna. To ni da ya ji shi sai ya ce ya basha, ya ce ya hutu man ashan ya khushak, wa kake so ya cire a ciki ya sa sunanka? So da goma kan ai ta cika, tilka asharatun, ka ce kuma Allah ya sa ka a ciki, ta yaya? In dai goma za a yi kan ai an gama goma. Kaga jahilci ne. Allah ka sa in zama kamar Sayyidina Abubakar a imani, zai yiwu? Ƙarya kake, ba zai yiwu ba. To idan za ka roƙa, ka roƙi abin da ka san Allah zai. Don haka suka ce laula yukallimuna Allah, ya nama da Allah zai mana magana. Allah zai musu magana ne? Allah ba zai iya ba ne? Amma ba haka yake yi ba, ba su isa ba. Don haka kai ma akwai abin da ka san baka isa ba fa. Yawwa. Kuma wani lokaci wannan gara-gara ma akan addu'a sama da akan wanda shi kuma da rashin kunya da gatse zai yi wa Allah haka. Shi me yasa Allah zai yi kaza, ko me yasa Allah ba zai yi kaza ba? Kamar yadda wani atheist yake cewa, ya zo yana challenging din Dr. Zakir Naik, sai yake cewa shi a ganinsa abin da yasa ba zai yi imani ba shine ai Allah shi ya bata komi da kansa. Me yasa ya halicci shaidan to? Ana zaune lafiya ya halicci shaidan, kuma ya ce ya kwashi mutane a je wuta. To in ba su yake a je wutan ba, kuma ya ce ya bashi dama ya je ta kwasan mutanen. Kaga wannan ai gatse yake wa Allah. Allah ba abin da yake wanda babu hikima a ciki. Inda babu hikima wallahi Allah ba zai halicci shaidan ba. Inda babu hikima Allah ba zai tsine masa ba. Inda babu hikima Allah ba zai ce ya bashi dama ya ta zama sauran mutane su kuma su yi tsiyarsu idan suna so ba. Inda babu hikima Allah ba zai sa ya kwashi wanda yake so su tafi wuta ba. Saboda inda babu hikima da irin wannan mutumin da yake wannan tambayan da babu amfanin yadda za a yi da shi kenan. Kaga babban hikima shine sai aka halicci shaidan, nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Tunda Allah ya san irin su za su zo, sai halicci shaidan tun kafin su zo. Shi yasa shaidan in ya zo sai ya kwashi irin sa su tafi wuta. Don ba dan wuta ba waye wannan? Ai babban hikiman shaidan kenan. Mutum yana zuwa ya tambaye ka irin wannan, me yasa Allah ya halicci shaidan, sai ka ce saboda irin ka. Saboda in ba irin ka bai da best friends. Shi yasa don haka Allah Maɗaukakin sarki ba a yi masa gatse. Wanda yake yin haka jahilci ne. Wa qala alladhina la ya'lamuna laula yukallimuna Allah aw ta'tina aya, ko wata aya ta zo mana. Ladabi a musulunci shine karkarin roƙon Allah ya muku abu kaza saboda wato wai ya nuna muku ya isa, irin kamar ƙurewa ɗin nan. Shi yasa lokacin da Annabi Ibrahim alayhi salam ya roƙi Allah ya ce rabbi arini kaifa tuhyil mauta, sai da Allah ya ce mishi awalam tu'min, baka yi imani bane? Saboda in dai kana da imani to fa ba za ka ce wa Allah ya nuna maka wani abu ka gane gaskiyarsa ba. Kenan baka yarda ba sai ka ga abu na zahiri. In za ka yi imani, alladhina yu'minuna bil ghaib, ka yi imani da me? A gaibi. Karka ce za ka yi imani wai sai a zahiri, sai Allah ya nuna maka walƙiya, ko sai ka ga mala'ika ya haka ya zare maka ido sai ka yi imani, ko kuma in gaskiya ne Allah ka sa in gani a mafarki. Haka ake yi. Ka yi imani haka kawai da gaibi, wannan shine imani. Amma ka ce auta tina aya, to ƙarshen kafirci ma shine wanda zai ce inda gaske ne Allah ya masa azaba ma. Kafirai haka suka ce fa waqalu Allahumma wa idh qalu Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama aw i'tina bi adhabin alim. Wa idh qalu, suka ce wa ya Allah, idan da gaske ne wannan alqur'ani daga wurinka yake, fa.
Fa amtir alaina hijaratan minas sama, to kamar ruwan duwatsu daga sama ta kakkashe mutane, mu ce tab. Aw itina bi azabin alim, ko kamar azaba sai mu gane da gaske ne. Yanzu wannan yana so ya imani, wanda yake so ya imani zai ce ya Allah idan gaskiya ne fahdina ilaihi, ka shiryar da mu cikin sauƙi. Amma shi sai ce in gaskiya ne to Allah ka mana azaba, kaga bai da niyyar imani. To shine ma'anan auta tina aya, Allah ka mana aya, ko mummunan aya yake so ya gani wanda zai nuna masa haka. Kuskure ne, kar ka kira wa kanka bala'i, kar ka kira wa kanka ruwa.